Mutum ne da mata.
Na'am.
Mutum ne da matarsa.
Kurma ya ce ta hanyar bakin mai fassara musu zance, wai mutum ne yana da mata.
Sun haihu haihuwar farko, sai Allah ya karɓi yaron.
Sun haifa haihuwar farko, sai Allah ya karɓi ɗan.
Kuma na biyu Allah ya tsayar musu da shi ya rayu.
Na biyun Allah ya tsaye da shi da aka haifa ya rayu.
Kuma haka.
Na uku ma haka.
Amma na uku an yi aiki ba ta haihu da kanta ba.
Na ukun an yi aiki ba ta haihu da kanta ba.
To sai iyayen suka ce sai dai a tsaye da haihuwar.
Sai iyayen yarinya suka ce sai an tsaye da haihuwa, ya isa haka. Me hukunci? To, na farko dai, lafiya ko rashin lafiya Allah ne yake bada ita, ake ɗorawa. Haka Annabi Ibrahim ya faɗa, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan na yi rashin lafiya, Allah ne yake warkar da ni, kuma shi ne yake raya ni, shi kuma zai kashe ni. Da haka aƙida ta musulunci, ciwo da cuta da lafiya ba wanda yake ɗora sai Allah. Maganar mace ta zo haihuwa bata haihu ba sai da aka yi mata tiyata, likita ne ya kamata ya ba da shawara ko ya ba da dokar wannan matar kar ta sake haihuwa, ba wai iyayenta ba. Alhamdulillah, ta haihu na ɗaya lafiya, ta haihu na biyu lafiya, na uku aka samu matsala, sai aka mata CS. To likita ne ya kamata ya determining ta ƙara ɗaukan ciki akwai haɗari ko ba haɗari, za ta ƙara haihuwa ko ba za ta ƙara haihuwa ba. Don haka a gaya wa matar, a gaya wa mijin kada ya yi wa iyayen nan ɗa'a, ta ci gaba da haihuwarta. Sai dai in likita ne ya ce akwai haɗari ga rayuwarta, to nan kuma ba a halakar da rayayye saboda neman wanda bai zo ba. Ina fata ana fahimta. Kamar yanzu misali, an samu mace tana da ciki, akwai wani ɗa a cikinta bai fito ba, to sai ake ganin cewa dole ɗaya ya rayu, ɗaya zai mutu a cikinsu. In an yi wata dabara, uwar za ta iya kuɓuta, ɗan ciki ya mutu. In kuma an yi wani abu, za ta iya mutuwa, ɗan ya rayu. To a nan gurin rayayyen ake tseratarwa, don shi ne ake da garanti da tabbas a kansa. Wancan ba lallai ɗin zai fito da rai. Wannan yana da muhimmanci mu gane. Don haka waɗannan surukai na wannan kurma da suke ƙoƙarin su hana matarsa ta ci gaba da haihuwa ba su da haƙƙi. Da haka a gaya masa ya je asibiti a bincika, a duba lafiyar matar, shikenan. In kuma bata yadda ba, kuma ba su yadda ba, kuma kana son ta, sai ka ci gaba da riƙe ta haka, ƙaro mata kishiya mai haihuwa. Ƙwarai kuwa, suna nan da yawa su wanda za a haife su a kawo su, su haihuwar ma suke so su yi ta zuba su a gida. Yawwa, to wannan ba laifi ba ne haka. Allah ganar da mu.